الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 11 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 16 ga watan 12, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Akwai mantuwan da ne jiya, akwai wasu da aka ce an kama. Cikin waɗanda aka kama nan akwai ɗalibinmu nan mai zuwa nan, muna fata Allah ya kuɓutar da su. Akwai kuma wasu da su ma aka ce da duka dai matsalan ɗaya ne, an kama su, amma dai su Allah ya kuɓutar da su, amma dai sai da suka ba da miliyan 20 aka kuɓutar da su, aka sallamo su, an sako su. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu fita daga wannan musiba. Su kuma masu yi, Allah ya shiryar da su, Allah ya fahimtar da su, su gane wannan abu da suke ba daidai ba ne, zalunci ne. Da masu sa su ɗin duka, domin masu yin wannan abun sa su ake yi. Muna fata Allah ya fahimtar da kowa ya gane wannan abu ba daidai ba ne, su bari. Masu sawan da wanda ake sawan duka su bari. Allah mai iko ne akan komi, ya ga dama sai shiryar da su, su fahimci wannan abu zalunci ne babba. A kama mutum yanzu, akwai wanda aka kama yana ganin yanzu ya fi sati 3 hanya Abuja. Kullum ana maganan ma kuɗin, an ce za a ba su ma kaza, sun ce ina, sun ƙi. Muna sallah da ɗan uwan shi a masallacin Sheikh Jafar ko jiya, na ganin sai da aka yi magana aka ce har yanzu, ya ce har yanzu. Sannan in sun ga dama su yi magana, in sun ga dama ma su ce ba sun, amma daina saurare. Babban musiban ma fa wani sai an gama duk wannan maganan kuɗin, sai an je kuma a tara sun ma kashe shi. Ashe duk ana magana ne bayan hari, kuma su anshi kuɗin su ba mutane gawa. Allah ya ba mu mafita akan wannan musiba. Yanzu shekaran jiya ran daren Litinin ne fa aka yi a hanyar Zaria, amma har an ƙara yin wani sabo kuma, so biyu kenan a cikin sati guda. A can jihar Sokoto kuma na ji shi ma an ce sun kai farmaki ma masallaci, to har shi shugaban tafiya ma an ce ta windo ya fita saboda musiba. Ta sarkin musulmi fa kenan, inda suke sallah, an ce shi ma ta windo ma ya fita. A yadda fa na ji, kada in faɗi labarin da za a zo a ce wa ya gaya ma, ala haddi qaulihim.
Yana cikin abin nan, wani social media.
Amma faɗi ko? To kaji, to ta windo ya fita. Eh, ya yi sa'a ma da ya fita ta windon ko? To.
Suna kashe shi in kwana ya ƙare.
To kaga dai abin tun yana zuwa kan talakawa ana ta ganin ba komi, yanzu ya fara zama kan kowa ma. To domin shi wanda ke abin da aka hira da shi ya ce da suka kashe ɗan takarar gwamna, ya ce ai shi zai nuna masu wai su mai wayo ne ko mai abin nan ne, da ya bari mun kama shi ya ɗebi kuɗin ya ba mu, ba shi kenan ba. Amma da ya nuna shi mai wayo ne, wai direban shi ya juya ya kwana da shi, sai suka buɗe wuta kawai. Shi direba ya fita ya cikin daji da gudu, shi kuma sun kashe shi. Allah dai ba mu mafita. Wannan abu Allah ka san laifuffukan da muka yi, muna fata Allah ya fi mana, ya gafarta mana, ya ba mu mafita kan wannan masiba. Yanzu dai tafiya ba ta da tabbas, in ta kama ka kawai sai an ganka ka dawo. To kana ma gidan fa ko ina ma. Allah dai ba mu mafita kawai. Arraqam, wato wannan raqam za mu ce tasa ashara, wannan na 19 yau za mu yi. Tahrimu irthun nisa, wato haramcin gadon 'ya'ya mata, hatta yusallimna ma akhadna min al-muhu, har sai an ba su, wato a ba su abin da za su karɓa na sadakinsu. Ba a gadon su haka nan kawai. Wannan kun san tun da nida ne ake yi, kuma ya ayyuhal ladina amanu ne, to yana ɗauke da hukunce-hukunce da yawa.
Wannan shine abun nan ɗinsu. Ran nan an gama, an yi tun masu haƙuri sun yi ta hujjoji, an kawo hujjoji masu duka, amma fa yau masu haƙuri. Alhaji Awal, ka yi za a yi wa, ka yi za a baka da yau da yau, yau gidan nan naku ya sha duka. Da yamma ɗazu, ina Malam Abubakar ga yana yanzu gumi. Yau har da baƙar riga ya sanya, ya sanyo dai ba. Amma ina shugaban masu godiya kawai ya cire hular shi ya aje, ya ce yau yana jin har hula ma sai ta yi magana. Ta ba da hujjoji, suka yi ta ɓarin hujjoji. Malam Sani shi kawai ma sai mutum ya tafi an so kuɗin shi kawai, da ya dawo ya ce wai an danne su da ƙarfi. Ya ce kai, ya ce shi abin da ke damun shi kawai shi da ƙarfi nake danne mutane. Ya ji ɓarin hujjoji. To kuma ga shi shugaban masu haƙuri bai nan, ya yi tafiya. Allah ya dawo da shi lafiya. Ka gani ko? Ka gani Alhaji Ahmad? Ka ji ba? Ka ga yanzu da shugaban ku na nan, kana gani dukan nan za ku sha shi sosai? Zai haƙuri shi ma ya ƙyale ku. Amma ka ga Alhaji Ahmad ya yi karatu fa. Ya ce shi yasa shugabanci ke da muhimmanci. Radda shugaba baya nan ana samun ɓaraka. Mai karɓar ku a yanzu ko? Haba, ina yau dukan da kuka sha, ai sai dai Malam Sani, Malam Sani yau sun sha kashi, masu godiya sun ce, ta ina. Aka ce ai gaba ɗaya ma idan aka kalli abun nan, duka inda aka ce za a yi wa mutane kaza, Allah zai gafarta wa wasu, ya ce insha'a, Allah zai kaza, ya ce insha'a, amma da ya zo kan masu godiya, ina sai ya ce kawai kai tsaye ku ce. Malam Sani ya ce, a to ai duk da haka dai, ba sai da suka yi haƙurin ba ne? A shi kuma malam ya zo ya ce, to shi ya yarda haƙuri gaskiya ne, amma haƙuri fa mai hidima ne, to mai hidima sai ya ƙwace mai gida gida? A'a, ta ka ji fa, Malam Sani? Kawai daga ka kira mutum ya gina ma rijiya sai ko ba ce gidan shi ne? Nan ka koma kana ta shan ruwa, ka ce ai sai da ka gina rijiya sannan ka tare, to zai zama gidan shi ne? Mai hidima ne kawai. Kuma ba da za a iya dawo kai, ko akwai yadda za a yi? To ka gani kai ma ka sallama. Shi yasa aka ce maku Malam Sani yau nan gidan zai dawo. Kuma gashi ma ana kuma sannan aka miƙa mai dabino ya ce alhamdulillah, ya yi shukuru. To ka kasa cinye dabinon ne? Ka kasa ci ne, dabinon ya yi ƙarfi?
Na ci, gashi ga sauran nan.
Ka ci ba ka rage. Sai mi daga nan? Sai mi daga nan?
Zan ce alhamdulillah.
Yawwa. Hawa ina kamar.
Ina zuwa. To in ce alhamdulillah, waye kenan?
Ha, ko da ka ce alhamdulillah mi kai? To mi kai?
Godiya ni gare shi.
Yawwa.
Kuma abin da suka gode gare shi shine abin godiya.
To shine ai, to saboda haka ka dawo gidan masu. To shine ai. Ka baro gidan can, gidan haƙuri, da kana ta haƙuri, kana shan ga rana ka sha, ka yi tafiya, ka yi na, ka je ka yi azumi, baka ci komi ba, ka dawo, ana baka dabino, ka ce alhamdulillah, idan ka taho gidan haƙuri ko gidan godiya?
Abin da ya bayyana.
Eh? Eh? Eh.
Sai na kai ka ɗauki mai haƙa rijiya.
Eh?
Mai haƙa ruwa ko? Ni kuma sai na ga in aka ɗauki ruwan da aka
Aka samu. Eh, eh.
Kaga duk ginin mai gini da gidan mai gida, in aka ce yau ba ruwa a gurin. To sai kuma na ji daɗi da ka buga misalin masu haƙuri da wannan rijiyar da aka buga, aka haƙa. Sai dai kai ka ɗauki mai haƙawan ne da wanda aka haƙa mawa. Ni kuma sai na ɗauki gidan da kuma ruwan da aka samar a gidan.
Ko ba ina za ka ɗauka dai, ka ɗauka ba komi. Kowa ina za ka ɗauka, ka ɗauka. Amma dai daga nan sai a ce gidan ya zama gidan. Eh, na? Ka ji ko? Wai an ba ku ruwa ne don ku mi daga nan? Me za ku yi in kuka sha ruwan kuka yi wanka? To, to ka gani?
Amma mun ce rashin ruwan kuma zai sa a kasa kai mu inda ake so a
Ai rikicin shi ne har yanzu ba ku gane ba. Shi fa mai shugaban masu godiya ya gaya maku, ya ce shi matsalar shi da wasu har yanzu ba su ma gane ma abin da ake cewa ba. Ya ce ai ba cewa aka yi dama haƙuri bai da amfani ba. Yanzu fa so ake ku gano wa ya fi wani da haƙurin da godiya. A'a, ya ce ya yadda haƙuri shine farko, amma kowa in yi haƙurin me yake so ya samu? Ya zama cikin shukuru. Ta To ka ce a zo babu? An yadda ba a saɓani da ku akan cewa ba haƙuri. Akwai haƙuri, amma haƙuri shi ne shi so ake bayan ka yi aiki, ka yi ƙoƙari, ka dage ɗin, ka je ina kake so ka samu? A ƙarshe, har ƙarshe haƙuri kake so ka samu? Haƙuri ne farko, amma ƙarshe godiya.
Babu inda ba shi.
To dama an ce maka babu ne? Ai to shine gardaman.
Muna fahimtar ko mutumin da ya kai ma wannan kololuwar, in babu wannan sinadarin na haƙurin, faɗowa zai yi.
Ai dama an yadda akwai shi, shi sinadari ne, amma ba shi ne gaya ba. Ehen, kowa in yayi haƙurin, me yake so a bashi? Me yake so a yi mai? Me yake so ya samu? Aljanna, ya shiga aljanna bi shukuri. Shine ta. Ehen. Ka ji ko? Na? Ai in ka shiga da haƙuri wahala za ka bai ka dawo daga nan. Sakamakon za ka ce, amma ba da shi ake shiga ba, da shukuru ake shiga, da haƙuri ake kaiwa wurin, amma yadda za a shiga wurin da shukuru.
To shi wanda ya haƙuri aka ce za a saka masa ba tare da ainihin iyaka ba. To saƙon nan ne sakayyan da
Sakamakon shukuru ne. Yanzu da ya shiga ya yi sabaru ne, to sai a biya shi da shukuru.
Shugaban masu godiya.
Eh, yana magana.
Shugaban mu gaba ɗaya.
Eh, yawwa.
A cikin aljanna akwai baitul hamd.
Ana so ka Eh, akwai sosai. Ba a ce ba.
Ita aljanna ne kaf aka same ta ta hanyar haƙuri.
Yawwa, yawwa, ita aljannan gaba ɗaya ko ba a samun ta ma sai da abin nan ba, amma an zo shiga sai a tsaya ƙofa, sai a ce ku shiga bin me.
Wanda aka ce za a kurara mai kuma ina mutum ya tsaya ƙofa?
Alazari.
Malam, mun ma ba tsaya ne a wannan batun wai kan ba ma wannan abu.
Gaskiya ba.
Ai da malam ya ce wallahu ma'as sabirin.
Haka ne.
Sai ya ce ma'iyatullahi ta'ala afdal min kulli shay.
Amma fa cewa ya bil auni wan nasari wat tasdidi, duk dan su me in sun gama ku samu me? Ai da aka ce ma'as sabirin bai ce za a shiga bil auni, ya ce ko zai taimake su, sannan wat tawfiq wat tasdid, ya datar da su su yi aiki. In sun yi aiki sai a biya su da me?
Gari hisab.
Na? Bi gairi hisab. A ba su da yawa, a ɗebo a ba su ko? To bayan an gama ɗebowa aka ba su gaba ɗaya, aka ba kowa, sai aka zo kuma sai aka tsitsince wasu, aka ce ku kuma ga ƙari. Saboda me?
Ai gani nake malam, har shukurin nan ko sai ta faɗa inna ma yuwaffa sabiruna Ajran ɗin nan bi gairi hisab, har shukurin sai ta lime a ciki.
Bi gairi hisab. Gaskiya haka ne, amma fa ka duba fa, yanzu aka zo, yanzu misali nan aka yi mana kyauta, aka ce mana, oh, mai to da ban ma Malam Sani ya ce.
Kamar yadda na faɗa a baya, duk inda aka ce ƙari, kowa ya san sai an gama kaso. Ba a maganin ƙari in ba a yi kaso ba.
Ta.
Kuma sannan a ce Allah subhanahu wa ta'ala wa qafa kulli jaza'in alal mashi'a wa atlaqa jaza'u shukr haythu zukira, babu haythu zukira.
Ku ji.
Inda aka ce ashkur sai aka yi itlaqin jaza'in shi, kuma aka ce gayatul khalqi da gayatul amri shine ashkur. Ni ban tunanin ma wani zai ƙara cewa wani abu.
Da duk sai su dawo nan kawai. Haɗa can hadda su Malam Sani da abokin Malam Sani. Malam Sani, yau hadda abokin ka duk kun dawo da gidan, ka jawo shi kawai. Ka jawo hadda abokin ka ku dawo kawai kusa da su Usman, ku zauna. Ku zauna. Eh, ku dawo kusa da Usman. Eh? Ba za a saki ba ko?
Kuma sannan
Eh, ka saura gashi nan fa yana ƙara. Dama so nake yan yamma su ji, shi yasa na dawo da abu. To ka sake saki kawai, ka je kai da shi, na ban maka. Ni yanzu ji kawai zan riƙa yi, zan riƙa ji ne kawai. Kowa ya bugo.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa masu kanshi suna, ya sa ma bayan shi suna, ya ce shi ashakur ne, kuma ya zaɓi bayan shi ya ce ya sa musu wannan suna. Ai koma babu matsayi a ce mutum yana da suna irin sunan Allah, wannan ya isa a ce.
To sabiri ne ma da kuma as-sabur.
Ba inda a Qur'ani Allah ya faɗi kanshi Kamar yadda yake cewa inna Allah aliman hakiman gafuran shakuran, ya ce inna Allah saburan. A nemo
Tun da suna ya zo a nassi, ai magana ta ƙare.
A dai nemo mun Allah ya ce aliman, ya ce hakiman, ya ce haliman, ya ce shakuran, ya ce gafuran.
Tun da suna Tauhidul asma'i a cikin tauhidul asma'i wa sifati Dole ne mu tabbatar wa Allah wannan suna.
A nemo min inda Allah ya ce inna Allah kana saburan.
In ko nassi
Amsar da na yi, tambayar da na yi da amsar da yake Ni kake so To a amsa mun.
ba a ma so mutum ya dinga tunanin kamar nassin aya ya fi nassin
Ba shi dai ya gama ta.
Maganar da nake a nan.
To kai yanzu tsaya, shi kuma ka ba shi ansa ya yi.
Idan mutum ya ce suna bai tabbata ba misali a Qur'ani, to shi abin da ke fassara Qur'anin nassin hadisi kenan, ya tabbatar da sunan, tunda daga cikin tauhidul asma'i wa sifat dole ne mu yadda da aqida cewa Allah yana da suna as-sabur. In ko Allah ya tabbatar wa kansa, tabbatar wanda zai a nassi, kamar yadda Imam Abdurrahman bin Nasir Sa'di ya ce kada mutum ya dinga jin hukunci a aya ma'ana ya fi hukunci a hadisi. Ya ce in ɓangaren aiki ne gaba ɗaya za a yi aiki da su. Daga lokacin da mutum ya fara tunanin tun da suna bai zo a Qur'ani ba, bayan kuma ya yadda ya zo a hadisi, to nan gurin kuma shi ma zai iya shiga wani janibi na daban. To kuma ya tabbata a nassi sunan Allah as-saburu ne, yana da wannan suna. To kuma ya ce kuma ya yabo kuma masu haƙuri, tun da ya ce yana tare da su, muka ce as-sabirina nan kamar da za a ce shakirina, to haka as-sabirina. In aka ce shakiran kuma, to haka nan kuma ash-shakuru, to haka nan shi ma nan as-saburu suna ne kuma ya tabbata. Kuma malam, na ga wani nassi na sayyidina asali na sayyidina Aliyu, ya ce inna sabara fi dini bi manzilatir ra'si al jasad. Inna sabara fi dini, haƙuri a babun addini, to yana matsayin bi manzilatir ra'si ne al jasad. To sai nake kallon idan ko aka ce bi manzilatir ra'si, bari mu kai, idan aka ce bi manzilatir ra'si, bari mu idan aka ce bi manzilatir ra'si al jasad, to akwai wata gaba ne wacce ta wuce kai, kamar yadda ake faɗa Misali da ka.
A'a. Kana jin an ce ba maimaita mai dan kada ya ce ni na ce mashi. Yi shuru ka ji. Maimaita.
Inna shukra fi dini bi manzilatin ruhu anil jasad.
Inna shukra fi dini
Bi manzilatin ruhi fil jasadi.
To ar-ra's.
Ar-ra's war ruh.
Kulli shay'in.
Mani afdalu kai aurika, ar-ra's war ruh? Da ruhu al jasad.
Ruhi ina zai zauna?
Idan kuma ba ruhi da kai da jiki.
Da aka raba shi da kai, shi kuma ruhin ina zai samu gindin zama a gangan?
Yau wato ashe ka gani suna tare, amma wani ya fi wani, dan ko ga kai ga jiki, in aka cire rai daga nan kai ya zama fare. Ko ba mai ko kaji wai kaji har da ƙari wai, ko ba a mai komi ba aka cire ruhi, to daga nan
Kuma kan aka cire shi kuma ba shi ma ko wani fa'ida ne.
Kawo wala zai ya ji an kulla. To a ci gaba da fafatawa, yanzu mun shiga na
Kuma malam, wa'alam annan nasara da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dafa kafadan Abdullahi bin Abbas, yace wa'alam annan nasara ma'a sabar. Ita aljanna, ita gaya din da ake buƙata na manzila na ashukur, duk za a dunkule su a babun nasara. Dukkan su ba sa samuwa sai an yi haƙuri. Kuma sai na Umar ya ce wajarna khaira aishuna fi sabar. Duk wani abin da ake buƙata na alkhairin rayuwa, sai na Umar ya ce mu mun same shi a cikin babun haƙuri.
To amma ka ji faɗa zu da aka dunkule kana nan o in bashi.
Ai malam, da a ce yadda suke samun gudunmawa muna samu.
Wala ba ku gudunmawa, na ba ku gudunmawa.
Mai tafiya wani ɓangare. To mu muke kayan mu. Da ai ko wannan ma zai sa a gane mu muke.
Ka ji wala Yusuf, kai wa da kai kana ta ba taimaka. To ga malam Sani, ga malam Sani ta yana muku aiki. To yanzu malam Sani, yanzu zan riƙa tsayawa kowa ya riƙa yin nashi da kanshi, ko zan bari ni tsakiya nake malam Sani. To yanzu mu zo mu kalli wannan babin. Ai babin ya kare yanzu, sai kuma can sai dai mutum ya zo ran Alhamis in yana so a ci gaba da babata da shi. A nan da an gama babin, yanzu sabo za a yi. Amma dai yau kam an yi aiki ne kuma ba a gama ba, domin yau ayoyi aka kawo ko yanzu rana ya ce sai hadisai da za a kawo. Tunda dai yanzu Malam Abubakar ya ce a hadisai da abun nan ba su dai ɓangaren shukuru sun kawo ayoyi yau.
Duk ayoyin da za su kawo sun kawo, kamar yadda su ma suka yi ta kawowa masu sabar. To yanzu yau an kawo ayoyi, in Allah ya kai mu sati mai zuwa za a ƙara ba su abin magana su zubo hadisai, sannan a ci gaba da maganganun malamai, don babin yana da tsawo. Shi yasa muka aje wani littafi muka ce a bi shi tukun, saboda kada mu riƙa mance dalilan da kowa ke kawowa. Amma dai kamar yadda na gaya maku, manufa shine a wasa ƙwaƙwalwa akan abubuwan, kowa ya je ya tunani akan hujjoji waɗanda suke, kuma wannan zai sa mutum ya riƙa karanta Ƙur'ani ala basira, ya gano ashe cikin Ƙur'anin nan akwai wasu gwalagwalai ɓoyayyu wanda in ba da irin wannan munakashan mu ba za mu fito da su ba kawai. Shine mahallin shahi. Amma kowane yana da gayatu ahammiya, yana da mahimmancinsa, matuƙar mahimmanci, ba wanda zai tafi in ba wani. To amma dai za a ci gaba da bugawa, kowa su kawo dalilan su mu riƙa ji kawai, saboda kaga yanzu duk nusus muna ta jin su daga bangarori da yawa, haddoji ga su nan Allah ta tawowa ta shikenan. Yanzu mu zo mu yi wannan. Asali a jahiliya abin da ake yi shine mata ba su da yanci, ba su da wata kima. Shi yasa duk littafin da ake karantawa na tarihi, idan za a yi maganan mata, to ba a fara yin littafin sai an koma baya don a nuna ma yadda mata suke a kowace al'umma kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga idan kuka kalli misali kaman abin nan, ai wannan littafin, ai Ar-Rahiqul Maktum, shi ba ma mata kadai ba, sai da ya nuna yadda daular Larabawa take tun ma kafin zuwan Annabi Isa, ƙasashen Larabawa da yadda duniya take a hargitse. Annabi Isa ya zo ya yi iya ƙoƙarinsa wajen gyara. Bayan Annabi Isa Allah ya ɗauke shi, aka zo aka ɗauki fatara mai tsawo, sannan aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi. To kafin aiko manzon Allah nan sai ya koma baya, duk rikice-rikicen da aka yi da yaƙe-yaƙe da rikice-rikicen da aka yi, sai da ya fara tattaɓo su tukunna, ya taɓo har ya kawo kan kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rikice-rikicen da ake ciki da faɗace-faɗacen da suke yi. Wannan an mana bayani da Larabawan nan fa sukan iya yin faɗa saboda ƙwan kurciya, su shekara 40 suna faɗa, yaƙi kawai tsakaninsu, sai dai in makamai sun ƙare ko da lokacin abin nan yayi a ajiye yaƙi sannan a ci gaba. Ƙwan kurciya, Malam Sani, suna yin faɗa shekara 40 saboda ƙwan kurciya. Aka ce wani ya zo gonar shi ya ga kurciya ta zo ta jefa kwanta ta yi sheƙa a gonarsa. Shi kuma ya kalli kurciyan nan ya ce, "Oh, kurciyan nan ta rasa gonar wanda za ta yi kwai sai gona ta? To na ba ta aman, na ba ta aminci." Ran nan wani raƙumi ya zo yana cin ciyawa, kawai ya je ya turo wannan sheƙa. Shi kuma ya kalla ya ce, kurciyar da ya ba amani wannan raƙumin ya turo, ya zo ya ja kibiya ya sakan ma raƙumin nan. Sai duk wanda ya taba kurciyar nan shi ya alƙawarin sai ya yi maganin shi. Raƙumi ya mutu, shi kuma mai raƙumi ya zo ya kashe wanda ya kashe. Daga nan aka yi ta yaƙi, aka yi ta yaƙi shekara da shekaru, rikici ba iyaka. Sannan in ka kawo kan mata su a wannan lokacin, gwamnatocin da aka yi kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kuka diba cikin wani littafi da ake ce ma Rijalu wannan Nisa'u Haular Rasul warraddu ala Muftarayatu Mustashriqin, dama cewa aka yi matan da suke gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da raddin da aka yi akan Turawan Yamma, domin Turawan Yamma sun yi ƙarairayi da yawa, sun jingina ma Musulunci cewa an wulaƙanta mata, an yi masu kaza. Ya ce a lokacin gwamnatoci da yawa akwai waɗanda suka ɗauki mata kai tsaye gadonsu suke ɗauka. Idan mutum yana da mace ko matan shi nawa ne, da ya mutu kawai sai 'ya'yan shi suke sun gada. In sun ga dama su riƙe ta ta zama kamar matarsu ko kamar baiwarsu, ko in sun ga dama su ce ita ba ta gado, duk abin da ta mallaka kuma nasu ne. In za a aurar da ita kuma su za a ba kuɗin ko nawa ne, ba ta ansar sadaki, ba ta ansar komi. Wasu kuma suka koma matan suke sawa ma suna yin kasuwanci da jikinsu, suna ba gwamnatinsu kuɗin shiga, wadda duk ba ta yi wannan kasuwancin ba a lokacin nan za a raɗanɗama mata azaba, ko a ɗaure ta, ko a yi mata duka, ko a wulaƙanta ta. Wasu suka ɗauke su a matsayin bayi kawai, duk wanda aka haifa in tana da kyau ta zama kawai cikin gida, in ba ta da kyau aikin ta hidima, kamar yadda Fir'auna ya taima mata da sauran bayan shi ma an ta yi. Mata sai ya zama in an haifi mai kyau to su za a aje su kayan ado ne a gidan masu mulki ko masu kuɗi. Lokacin nan sai dai a sa su in za a yi buki su zo su yi rawa, sannan a ɗebi kaman guda biyar ko guda 10 a ba mutum kyauta, Sarki ya ɗebi 'yan mata kawai ba wani kyauta ya tafiye shi da su ƙasarsu, a can za su yi rayuwarsu, a can za su gama, ba su san iyayensu ba, san kowa ba. Haka aka yi ma mata a irin waɗannan. To wannan in ka diba cikin wancan littafin zaka ga duk sai da aka yi maganan waɗannan zamunna da aka yi lokacin jahiliya kusa da ma aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An kai ga lokacin mata kawai zaman su suke yi, wadda aka batta ta rayu to ta rayu kuma a wulakance, domin wasu ma turbuɗe su ake yi, da an haife su a ce an haifi abin kunya sai a turbuɗe su. Aka ce wannan ya samo asali saboda akwai wasu daga cikin Larabawa sai aka yaƙi, da aka yaƙi sai aka rinjayi wani sarki, akwai sunan shi duka naman abin nan muhallu shahidai ku gane abin. Sarkin nan da aka yaƙe shi sai aka kama ɗiyar shi aka tafi da ita. Shi wancan sarki da ya kama ɗiyar shi, shi bai taɓa haihuwa ba, sai ya riƙe ɗiyan nan ya ce mu ɗauke ta ta zama ɗiyanmu kawai ba wani abu. Aka ɗauke ta kamar ɗiya a gidan, aka girmama ta, aka maida ta kamar ɗiyar gida, tana jin daɗi, aka shagwaba ta, aka yi mata abin nan. Ran nan wannan sarki ya ƙara ƙarfi sai ya koma ya yaƙi wannan sarki da ya kama ɗiyar shi. Aka yaƙe su, aka rusa gwamnatinsa. Sai ya nemi ɗiyar shi ta dawo gida, ta dawo gidan iyayenta, sai ta ce ba za ta dawo ba, can za ta zauna. Daga nan kawai sai ya ce to gaskiya haihuwar ɗiyan mace abin kunya ne, haihuwa mutum ya haifi mace abin kunya ce, domin shi mahaifinta ya haife ta a yaƙe su, ita bata ji haushin yadda aka yaƙe su ba, ta koma can yanzu kuma ya ci nasara ya kamo wanda ya abin nan ɗinta, sannan a ce ta dawo gida ta ce can za ta zauna. Sai ya ce daga yanzu ya ba da doka duk wanda ya haifi ɗiya mace ya kashe ta kawai, domin abin kunya ne haifi ɗiya mace. Ya fito ko? To duk waɗannan muna mai da ku baya ne don ku gane irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu duniyar Larabawa. Wasu ɓangaren kuma waɗanda suka rayu, ita kuma sai ta kafa tuta a matsayin tana neman kuɗi ko gwamnati abin lokacin su hidimomin da za a yi da ita na rayuwa, sai ta yi karuwanci, sai ta kafa tuta. Kawai duk wanda ya zo ya ga tutar nan kawai ya san wannan, kamar dai ka ce yanzu a samu abu sambul na a ce for sale. To haka nan haka ake yi lokacin duk an ga tutar nan, wanda aka ga tuta kawai an san ita kawai haka take kara zube, saboda haka kowa ya zo wurinta. Lokacin da ta ga ta yi ciki sai ta sauke tuta, shikenan yanzu tana da ciki sa sauke tuta. Idan ta haihu kuma sai ta zaɓi wanda ta ga dama kawai ta ba ɗan, ta ce nashi ne. Wanda ta ga da akwai maiko sosai ta ce wannan ɗan nashi ne kawai. Daga nan a dinga faɗa, a dinga rigima, a yi ta abin nan. Saboda haka a lokacin nan kashe-kashe a tsakanin Larabawa ko waɗanda suke abin nan ba wani abu bane mai sauƙi, ba abu bane mai wahala nake so in ce, ko yaushe kawai babu wani abu, a hargitsa suke gaba ɗaya. To amma ku kalli wannan irin rigima da wanda aka yi na wancan, kamar yadda na ce cikin Arrahiqul Maktum da ya kawo da asalin rigiman da aka yi har aka kawo, ba lokacin da mutane suka samu zaman lafiya, suka samu tafiya akan tsari, suka koma akan tsari irin na ɗan adam mai kyau, sai bayan an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba shi iko dalilin aiko shi da aka yi da tarbiyya da aka ba shi. Ya ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Allah tabaraka wa ta'ala shi ya tarbiyyantar da ni kuma ya kyautata tarbiyyata. Kuma wani wurin ya ce bu'ithtu li utammima makarimal akhlaqi, an turo ni saboda in cike kyawawan ɗabi'u. Wani wurin ya ce kwatankwaci na kaman gini ne, mai gini ya yi gini, ya yi gini, ya yi gini, ya zagayo gaba ɗaya ya rage sauran wani wuri, saura tubali guda ɗaya ya rage. Sannan sai aka zo da tubalin nan aka cike gini ya kammala. To ni ne wannan tubalin da na cike wannan abu. Don haka duk wasu ɗabi'u, duk wasu kyawawan halaye, babu wanda aka taɓa gani ya yi hali na kyautatawa, na karamci, na tausayi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin shekara 23 sai da Allah ya bashi iko ya mai da duniya a tsarin da ba taɓa ganin irin shi ba. Kuma har yanzu ana faɗa dare da rana akan a rusa wannan tarbiyya, an kasa. Kuma na sun shaida, kowa sun shaida. Ina ma da littafi na musamman da aka rubuta duk shaidun da waɗanda ba musulmi ba su kai musulunci shaida akan cewa sun tabbatar ba duniya ba ta taɓa ganin kamar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ashe mutum ya samu wannan addini yana cikin mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In duk duniya wani na da wani abu, in bai da wannan gatan da mutum ya samu, to shi bai samu komai ba. Wancan mutum shine mai gata.
Ko yau da safe sai da muka karanta, aka ce daga cikin tausayinsa sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka yi yaƙi na Khaibara, aka jima Yahudawa, aka abun nan ɗinsu, an kamo Safiya wadda take ɗiyar sarki ne na abun nan nasu. Aka kamo ta tare da wata baiwa. Da aka zo, Bilal ya koro su, irin an gama yaƙin nan an kakkashe mutane, Bilal ya haɗa da Safiya ɗin da yarinyar da take mata hidima, ya koro su, sai ya bi da su ta kusa da gawawwakin da aka kashe. Sai kawai baiwan nan ta fashe da kuka, ta ɗebi ƙasa ta zuba a cikin gashinta saboda ƙarshen baƙin ciki kenan, su yau su ne aka maida haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Haba Bilal, an cire tausayi ne a cikin zuciyarka? Waɗannan mata ne, ya za ka bi da su kusa da gawawwakin 'yan uwansu su gani? Ai bai kamata ka bi da su haka nan ma." Ku kalli irin wannan rahama ta manzon Allah, wanda su Yahudun nan fa ba su kaunan su ji motsin manzon Allah, ba su kaunan su ji wani, amma ku ga ci tausayi irin nashi. Saboda haka duniya bata taba ganin kamar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa ake wannan magana, saboda da yawa yau mutum bayan Allah ya yi shi musulmi, sai ya ƙi kallon wannan ni'iman, ya riƙa kallon kafirai da ƙasarsu da garinsu da irin ci gaban da suke da shi na duniya, har sai ya riƙa sha'awan ina ma da shi ne su, ko ina ma da can ya koma, ina ma da can yake. Wannan shine muntahar asara, muntahar rashin sanin abun nan. Ai babu kyautar da ta wuce kyautar musulunci, mutum ya zama yana mabiyin manzon Allah alaihi afdalus salatu wa taslim. Kun gane ya jama'a? Saboda kada ka ga wani wanda ba musulmi ba ko wata wadda ba musulma ba, duk matsayin da take da shi, duk abin da take da shi, in dai wani abu ne na duniyan nan ba ku addini a ciki, abun nan aikin banza ne. Ranan da mutum ya cika, wannan abin zai zama masa hasra wa nadama, baƙin ciki ne zai zama ma mutum da nadama, ya gurin ina ma da ya zama musulmi. Saka bai kamata musulmi, duk inda kake a duniya ko duk inda kika shiga a duniya, man anta fa ana muslim, mutum ya ji wannan abun, kyautan nan. Ba za mu gane abun nan ba sai lokacin da mutum fa ya sa abun na cikin zuciya. Sai ka sa a zuciyarka kana jin daɗi, ka gamsu, kana murna da Allah ya sa kai musulmi ne mabiyin manzon Allah alaihi afdalu salatu wa taslim. Amma mutum yana jin wani ƙaiƙayi ko yana jin wani abu, har mutum ya riƙa tunanin da wata bi'a ma ya taso, ko da ya taso cikin wani gida ne, don saboda yana ganin suna da abin duniya, gidan da ba gidan musulunci ba, ko bi'ar da ba bi'ar musulunci ba, mutum ya je yana wannan sha'awa ta wannan, har yanzu akwai sauran matsala a zuciyar mutum. Ya fito ko? To wannan shine ake so a dan mana ishara nan, a nuna mana yadda abin yake da can. Aka nuna mana cewa waɗanda kuka yi imani, tun da an shiga musulunci, to a watsar da wannan al'ada ta baya wanda ake ɗaukan mata haka nan kara zube. Amma ni abin da ke damuna a yau shine yadda 'ya'yan musulmi sun ƙi yadda, ko iyayen da 'ya'yan gaba ɗaya sun ƙi yadda su bari a karanta musuluncin nan, 'ya'yansu su gane addinin nan, su fahimci wannan babbar kyautar da Allah ya mana a musulunci. Sai ka ga wai yau mata, har an samu matan da wai sai su kafa ƙungiya, su riƙa cewa wai su za su fito su nemi hakkinsu. Da an yi magana hakkin nan, sai su ce ana matsa masu da ake sa hijabi, ana matsa musu wajen rabon gado da ake cewa ita ta ɗauki rabi, shi namiji ya ɗauki guda. Wannan shi yasa ma yanzu har in sun haifi, za su haifi 'ya'yan, aka je asibiti aka gwada, wai kawai sai su ce wai kawai wannan tun da rabi ne a kashe ta. Ranar nan na yi wata muhadara takaitatta a wani masallaci, muka hira da wani likita, na tambaye shi, na ce mashi, wai to likita, me yasa yanzu ba kwa gaya ma mata in an je scanning ku gaya masu abin da aka samu? Ya ce saboda wannan matsalan guda biyu ce, ba ta matan kaɗai ba ne. Akwai wanda in aka zo aka yi scanning aka ce mai mace ce aka samu, sai ya ce sai wannan ya yi dalilin ya saki matan, ya ce waya za ta riƙa haihu mai mata. Su kuma matan wasu in aka zo aka yi scanning suka ga mace ce, tunda suna ganin ana sakin wadda ta so, sai ta ce ita gaskiya so take a cire mata macen nan saboda ita mijinta bai son mace, ko ita ma ba ta son macen. Na haka dole wani lokaci sai su riƙa cewa ai yanzu ya haɗa kafa jaririn, wai yayi haka da kafa, ba sa iya ganin menene, don haka ba sa gani. Komin matsa da za a yi masa sai su ce ba za su nuna ba, ya matsa kafa jaririn ko ta matsa kafa, don haka ba ta buɗe kafa ba balle ma a ga menene a wannan ɗin, sai dai a haƙura a haife ta a haka. Ka kalli wannan masifa. To saboda samun abin duniya, mace ta ce wai rabi za a haifa, saboda haka tun da rabi ne rabon gado, rabi za ta samu. Ko ya aka yi suka gane baban shi zai fara mutuwa kafin ɗiya macen, ko ya za a yi? Wai saboda rabon gado ta sa a kashe ta.
Kuma bata san watakila wannan macen idan ta zo aka haife ta ita kaɗai, ƙarshen ta sai ta fi namiji biyar amfani. Tausayi ake so, wanda zai ji tausayinka. Ba wai maganan ai in kana raye ba jiran ɗanka kake yi ba ya zo ya ciyar da kai, kai kake ta mai hidima. Hidiman ma da 'ya'ya ke ma iyaye wanda su sai sun taru, kai ko da kake mai hidima ba sai ka kira kowa ba. Ku auna fa hidiman 'ya'ya. Yanzu nan kana da 'ya'ya biyar, wani lokaci idan sallah ta yi sai dai su ce su haɗa kuɗi su sayo ma rago misali, ko su haɗa kuɗi su yi ma ɗinki, ko su hana kuɗi su gina ma ɗaki, ko su haɗa kuɗi su gina ma gida. Kai lokacin da kake ma kowane hidima daga cikinsu, kai da wa kuka haɗa kai mai hidima? Kuma a ciki za ka ga akwai mai kuɗin da watakila zai iya ma, ba abin nan ba ne, ba wai aibi ba ne in babu, amma akwai lokacin da wani shi kaɗai yana da maƙudan kuɗi ma sai ya ƙi, wai ya riƙa tunanin ai wani zai yi cikin sauran 'ya'yan. In ka ce me yasa bai ma ba, sai ya ce yayi tunanin wani zai ma. Kai lokacin da kake mai hidima kana tunanin wani zai mai hidima? Sadda kake biya mai kuɗin makaranta, kai da wani kuke haɗa kuɗi kana biya mai kuɗin makaranta? Sadda ba shi da lafiya, kai da wani kuke haɗa kuɗi ku kai shi asibiti? Ko ba shi kana ciyowa? Waɗanda suka girman a nan wurin sun san lokacin da mai gidansu yake sai da riga ko ya sai da wani abu nashi mai kima don yi ma mutum hidima. Hidima na tasowa ya rasa yadda zai, sai ɗauki wani abu nashi ya sayar ya yi. Haka ne? To, babban abin da kake fata ba tunanin kawai sai yaranka sun zo sun ciyar da kai ko sun ma wani abu ba. Kana da wadata ka, kana da mi kake jira? Ƙara musu ma ake. Tausayin ɗa bai uba bai ƙarewa ga 'ya'yan shi. In mutum yana da wadata, wannan ragon da kuke tunanin ku haɗa, in ya saya da yawa sai ya raba ma kowa ɗaya. Akwai wanda ya taba gaya mana ya ce wani lokaci rige-rige suke da baban shi, in dai ba kai mai rago da wuri ba, kafin ka kai ya kawo ma, to zai mu gatsiya. Kafin ka kai shi ya kawo ma. Don haka in kana so kai sai dai kai sauri kai rige-rige ka kai mai. Wani lokaci kuma ko ka kai mai ragon ya ce sai ya kawo ma wani abu, dan sai ka kai mai rago shi kuma ya zo gida baka nan, ka tadda ya aje ma buhun shinkafa biyu. Ka ji Malam Sani ya ce to ba ma daina jin tausayin ku mu. To auna. Sannan kuma yanzu duk misalan da ake badawa yanzu wanda muka ji kwanan nan, wanda na gaya wa mata ɗazu da safe, misali kun ji a bututu wannan Professor Pantami, bidiyon shi guda biyu na gani kwanan nan, kowane sai ya rantse, sai ɗayan ma sai da ya kuka, ya ce akwai wanda ya rantse ya maimaita, ya ce akwai wanda ya mari mahaifiyarsa saboda kawai suna gardama da matar shi. Ya ce ma matan yi shuru, ita matan ba sai shuru ba. Ya ce ma mahaifiyan yi shuru, ita mahaifiyan da bai ta shuru bai tashi ya kife ta da mari. Mata nawa ne kuka ji sun mari babansu? Amma wannan ya kifa ma maman mari saboda ta zagi, saboda ta ya ce ta yi shiru ba ta yi shiru ba. Ita kuma maman da yake ita mama ce, ta ce ita ba dan an mare ta ma a gaban wasu ba da abin bai da shi da ita ne kawai a cikin ɗaki, ko dukan tsiyaye mata ma za ta rufa asiri ta yi shiru tun da ɗanta ne a matsayinta na uwa. Wannan yanzu wani abu take so daga wurin shi? Malam Sani, kalli mata fa wanda mutum ya samu daga baya, ba ma sai an yi rubutu ko ya sani ba, sai an yi sharhi ba. Sannan ya ƙara maimaitawa kuma wanda na gani ina jin shekaran jiya ne, ya ƙara rantsewa ya ce ya san wanda ya sai da maman shi saboda a bashi mota Prelude. Prelude fa motar nan ce Malam Sani mai cewa tana jin kunyan mutane, mai yawa mai rufe idon nan fa ita ce Prelude, mai rufe idon nan, saboda ita ya je ya sai da maman. Har sai da ya sifanta yadda ya ce yadda zai a kama maman nan, sai ya tafi gona ya ƙi dawowa da wuri gona. Ya ce shi ya san wurin da fa abin ya faru, kaji, saboda ya ce ya san, wallahi ya san wurin inda abin nan ya faru, mota Prelude. Ya ce tafiya ya gona ya ƙi dawowa da wuri. Maman nan ta ga yamma ta yi, ta ga yamma ta yi, ta ga ce kai wani lafiya har yanzu bai dawo gona ba, bai ci abinci ba, bai komai ba. Sai ta bi shi gonan saboda tausayi, ta bi shi gona. A can ya shirya yadda za a yi da ita. Dama wannan shirye yayi. Wataƙila cikin ku wasu sun ji wani kaset shi ma irin wanda Sheikh Kabir Gombe ya yi, ya ce akwai wanda yana da wadata, mamansa ran nan bai dawo ba, yana kasuwa, ta jira, ta jira, ta jira, dare ya yi ta ga bai dawo ba, ta kasa bacci, ta je ta yi shimfiɗa, ta hau kan kafet ɗinta tana ta jan carbi tana roƙon Allah, Allah ya dawo man da yaran nan, Wannan musifar rayuwa, Allah ka dawo da shi lafiya. Shi ko yana can lafiyar shi lau. Da ya tashi dawowa gida sai ya tuna ai gare ya tsaraba. Ya samu kaji gasassu ya soma matar shi har da sawo inda zai sa su don kar su yi sanyi har ya zo gida. Kaji Malam Sani? Ita ko maman shi ya ga ba abin da ya dace da ita sai rogo, sai ya so mata rogo ya taho. Ita wannan mata kaji guda biyu da ɗumi har a kula ya sa, ya sai sabuwar kula. Kaji ba sabuwa, ai ba ni kaɗai na ji ba. Ya sai sabuwar kula fa wai saboda ya kawo kaji da ɗumi ita matar shi ta ci. Ita ko maman sai so mata rogo. Ya zo gida, yana shigowa maman nan ta fito, ta ce alhamdulillah. Ya ce mama baki bacci ba? Ta ce baka da hankali, in yi bacci baka dawo ba? Ina nake iya bacci baka dawo ba? Alwala ne ina hau kan darduma ta ina ta roƙon Allah, Allah ya dawo man da kai lafiya. Alhamdulillah tun da ka dawo yanzu zan iya bacci. Ta ce alhamdulillah mama, ai na dawo lafiya lau, lafiya lau, ga rogo na so maki. Ta ce Allah ya ma albarka, haka tuna da ni ka so man rogo. Kai, Allah ya ma albarka, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara wadata. Mama ta shi rogo ta shige ɗaki. Shi ko ya koma mota ya ɗauko kulan shi ta kaza. Kaji Malam Sani? Ya nufi ɗakin mata, ita ko ta garkame ƙofa tana ta bacci. Kaji nan ya buga ƙofa, ya buga ƙofa, ya buga ƙofa, ta yi shiru. Daga nan ne ya tuno yana da ƙarfi, ya dawo ya ma ƙofa gwab, ya ɓalle ƙofa ya shiga. Ta fito ta ce ban san irin wannan abun, sai ka tafi kawai kai ta yawon banza ka sai sadda ka ga dama ka dawo, mutum ya yi bacci a zuwa ta da shi kaza kaza. Wallahi ta sai tsaki, ta ce ita wallahi in ya kare mata irin wannan, ga abincin ka na in zaka ci ka ci, kawai mutum yana baccin shi an zo an tada shi. Za ta koma ɗaki, ya ce ga kaji na so maki, ta ce aje nan, kawai ta wuce ɗakinta. Gaji Malam Sani? Allah ya ƙara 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 ma ya tsine maiwa. To kaji, to auna ka ga irin waɗannan abubuwan nan. To in mun namiji ne, namiji babban dunkulewai ko ina ana samun na kirki, ana samun na banza. Amma in kana so ka zauna lafiya, daga sadda aka yi aure ka sa a ranka addu'an da kake yi, Allah ya baka zuri'a tayyiba. Namiji ne ko mace ne ba ruwanka, duk wanda ya zo kawai ka ɗauka shi ne, kawai kai ta addu'a. Amma wani zaɓe mutum ya ta wani zaɓe wai shi namiji ko na wani abu, ba shi ba ne. Mace, mun maimaita maku nan miraran wa tikraran, mace haihuwar ta daraja ce babba. Ana so a cire wa mutane wannan tunanin da suke gani ba a jikin mace ba ne abin yake. Allah ya yi halitta sai yadda yake so, ana samun na kirki kuma a ko'ina. In ma maganan a tuna da kai ne da wuri ko a ji tausayinka, to gaskiyan magana ba kamar mace. Domin dai ta tuna da a ce yau mace ta mance da mahaifinta ko ta manta da mahaifiyarta bayan bayan raye, zai wahala, zai wahala ta shiga wani wurin ko ta shiga wani abin da zai sa ta manta da mahaifan nan. Ko yaushe har mai sunansu in ta ji sai ta riƙa cewa ta tuna da abin nan ɗinta, ko ta ce iyayenta ma daina faɗin sunansu kawai, duk wanda yake da sunan mamanta ta ce mamana, duk wanda yake da sunan babanta ta ce babanta. Kai in tsohuwa ce mai sunan mamanta sai ta ɗauke ta kamar maman na wani lokaci, ta dafa abinci ta bata, ta kai abinci, ta je ta share mata ɗaki, ta yi mata kaza. In aka tambaye ta ke kika haife ta, ta ce uwata ce, saboda fa suna ne kawai. To ya da ita ta gasken tana nan. Saboda haka mu daina yin wannan gangancin. Amma ba wai cewa ne ba a samun kirki na kirki a mazan ba, ba a samu abin nan ba. Mutum kawai ya ƙyale ma Allah wannan, kawai kai addu'a Allah ya baka mai albarka, namiji ne ko mace ne. Amma kashe mata saboda wannan, to an koma fa jahiliya kenan, an ƙara koma jahiliya, sai dai da wani sifa ta daban. A ce kawai a je scanning an ga mace ce a ce a kashe, a duba an ganta mace kawai su ce a zazzage ta kawai a murɗe ta saboda wai ita rabi ce. Mace ba ta san mace yar uwarta. To in an haifi mace ko? To amma su me yasa suka haifo macen suka ba mutane in ba su mahaukata ba ne? Cewa wai surukai ma suna nuna kyama idan aka ɗauko, idan aka zo wai aka ga ɗiya za ta haifi mace. Na gane ai an yi wannan an yi gwaranci surukuwa, an ce surukai ba an gama ba. Surukai, kaji Malam Sani, wai surukai ma in an zo ɗanka misali ya auro ɗiya mace, wai kuma in aka zo kai sai ka riƙa kyaman kada a haifi mace. Tunda ba a haifi macen ba kuwa za a ba ku?
To kuma bayan an ba ku mace, ku kuma ba kwa so ku ba wani wata ran macen? Wannan hauka ne kawai, jahiliya ce ake komawa ciki. Wannan ɗabi'u ne na jahiliya, ba ɗabi'u ba ne na musulmai. Musulmi kawai abin da zai yi addu'a, ya roƙi Allah. Baka da ikon wannan, baka iya canza abin nan, yanda Allah ya so haka za a yi shi. To kawai ba sai kai addu'a ba, kawai ka roƙi Allah da ya baka mai amfani. Sai dai da yake mutane kawai abin da suke gani amfanin ɗan shi ya kawo mana matsalan nan. Duk amfanin nan da suke kallo na duniya suke kallo, cewa in ya zo shi namiji zai gado ko shi zai wahala ya nemo kuɗi. Mu kuma nan abin da muke so a gane, ba amfanin ɗa, amfanin ɗa a duniyance ɗan ƙarami ne an kwatanta shi da amfanin shi a lahirance. Amfaninsa da zai ma na lahira in ya zama mutumin kirki yana bauta Allah, ko in ta zama mutum ne kirki tana bauta Allah ko tana yin ibada, amfanin da zaka samu da ita na lahira ya linka linka wanda zaka samu da ita na amfanin duniya. To ma abin da muke kallo kenan. Ya fito? To shine na Allah ke gaya mana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhalladhina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, la yahillu lakum an tarithu nisaa karhan, bai halatta ba ku gaji mata da ƙarfi kawai in an ce an mutu kawai ku riƙe. Wala ta'dhuluhunna, kada ku riƙa danne masu hakki, ku fi ƙarfin su, litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, saboda ku tafi da wani abu wanda yake abin da kuka ba su na haƙoƙinsu. A wannan kada ku zalunce su, ku cuce su, ku nuna masu fin ƙarfi. Illa an yatina bi fahishatin mubayyana, yo har sai in dai sun zo da wata alfasha wadda take mai muni, wannan ba laifi ai masu hukunci ko a tsare su ko a ladabtar da su. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da mata wato abin da aka sani ga shari'a. Fa in karihtumuhunna, har in kuka yi kyamarsu, kuna ganin su ba su da, ba maganan kenan ba. Idan kuka nuna kuna kyamar 'ya'ya mata, fa asa an takrahu shay'an, zai iya yiwuwa ku kyamaci wani abu, wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya sa alkhairi mai yawa a ciki. Saboda haka ku daina kyaman 'ya'ya mata. Zai iya yiwuwa kuna kyaman su, kuna ganin ba su ba ne, watakila su ne dalilin tsirarku. Ku duba baya can da muka karanta Suratul Kahfi, da aka yi maganan wannan yaron nan da Khidir alaihi salam ya kashe. Ai lokacin nan ai yaro ne mai kyau, yaro kyakkyawa mai halitta mai kyau, sai da ya fara kuma lokacin da iyayen shi ma za su so shi, domin ya fara wasa da sauran yara, yana fitowa cikin gida yana wasa, gashi da fasali, duk cikin yaran nan ba wanda ya fi shi kyau. Amma sai gashi Khidir ya zo gaban Annabi Musa ya tafki yaron nan kawai ya murɗe shi. Shi yasa Annabi Musa ya yi mamakin irin wannan, yana ganin shi a wani abu, ya ce zan baka labari. Daga baya da ya bashi labari ya ce wannan yaron da ka gani da ya girma sai ya zama dalilin halaka iyayensa. Wannan ya sa aka murɗe shi don saboda Allah ya musanya masu da wani. Da aka tashi musanya masu sai aka ba su mace. Macen nan ta girma, ta girma, ta girma, sai wani annabi daga cikin annabawan Allah ya aure ta, kuma ta haifi 'ya'ya biyu duk annabawa. Wanne ya fi? Malam Sani? To auna. To da aka ce da an bi wannan yaron da suka gani suna son nan ya girma, da sai ya zame masu jifa'i, sai ya zame masu bala'i. Shi yasa sai aka kashe shi, shi aka gaya ma Khidir wannan yaron ba shi da amfani wurin iyayen nan, su ne suke ganin kamar zai masu amfani, murɗe shi. Ya murɗe shi, shi kuma suka yi haƙuri, Allah sai ya musanya masu ya ba su mace. Da aka ba su mace ta taso cikin daraja, cikin mutunci, sai ta auri wani annabi daga annabawa. Kuma yanzu suka zo suka haihu annabawa har biyu. Ta auna, sun zama kakannin annabawa. Barakallahu fi, ka gani, suka zama kakannin annabawa. To yanzu darajar ya zama? Ba su ƙara daraja ba. Ku duba fatan ayan nan, wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alladnahum min amalihim min shay. Wanda suka yi imani sannan zuri'a su ta bi su, to za mu haɗa su da zuri'an nan tasu. Malamai suka ce zuri'an nan ko ta ƙasa ko ta sama. Kaga yanzu iyayen nan ba su zama cikin sun haiho wadda ta aure annabi, sannan kuma ga su sun haiho annabawa har biyu. To wanda suka zama cikin zuriya iyayen annabawa, kana ganin dama tuntuni duk tushen annabawa wankakke ne. To ka gani, to ka gani, duka waɗannan haka za ku kalla. To ya ka gani?
Saboda haka mutum ya daina ma Allah shishigi, mu daina ma Allah shishigi, mu tsaya inda aka tsaida mu. Saboda haka mata kada a gansu a riƙa abun nan. To wai kuma wai ni abin da ke bani mamaki, wai matan da aka yi ma wannan faɗan, aka yi masu wannan, har aya ke akwai akan ga yadda za a zauna da su kada a cuce su, wai su ke zuwa suna cewa ba addinin da ya danne su wai sai musulunci. Su suna so su fita wajen musulunci, su koma can waje su yi wata, wai musulunci shine bai ba su hakki ba, saboda ya ce in an zo gado su a ba su rabi, sannan namiji ɗaya zai auri mata huɗu, wai su ma a ba su dama su riƙa auren maza huɗu. Kaji mahaukaciya. To gidan wa za ki kwana dan? Wai a ba su dama su ma su auri maza huɗu, sannan bayan haka nan tsare su da ake a cikin gida, ai su ma ya kamata a ba su su yadda suka ga dama, su cuɗanya da maza. What a man can do, a woman can do even better. Mahaukaciya kenan. Kuma ƙarya ne. A zo a ce za a ɗau buhu mu gani da ƙarya. Wai what a man can do, a woman can do even better. Kuma ƙarya ne, wai dan an rene su an samu. Lokacin da can da ake yin common entrance na gaskiya, idan ka ci 40, idan ka ci 50, mace ta ci 40, sai a ƙara mata ita saboda ta a ce ai ita mace ce, rabin miji, don haka yanzu ita tun da dama ba za ta kamo namiji ba, ita a ƙara mata maki, sai ka ganta da 55 ko da 50, sai ta fara samun makaranta kafin kai a dawo kanka. Ba fa haka ake yi da, ba kun sani ba? Eh? Eh. To kaji ko? Har yanzu in an ba da group assignment ya ce za a ɗauko mace ne a saka ta cikin maza don a taimake ta, ta samu ta tsallaka. Mun sani ba, duk mun yi magana, duk inda aka ɗauko ta aka jefa, ku za ku yi aikin. Tana nan alan ƙoso. Ku za ku nemo data, ku za ku nemo komi ku rubuta, ku za ku yi presenting. In za a yi presentation, kai za ka zo kai ta magana, tana zanne kawai ta yi haka da kallabi kiku, tana ta kallo. A gama a ba su maki, ta ce mun ci, kun ci mi? To, sannan aka zo cikin gida, ɗanta fa, in wani lokaci sai ta yi ihu ta ce, "Inna lillahi, wayyo, wayyo." Ɗan ƙarami, ɗan ta zo ce, "Mama, menene?" Ta ce, "Kyankyaso ne." "Kashe shi." In ya kashe shi, ya gama kashewa, sai ya ɗauko ce, "Shh." Ita ce, "Zan ci ma fa, zan ci maka ba, zan ci ma. In ka sa man shi zan ci ma." To a tsaya mana a gani. Ɗan ƙaramin ɗan namijin, wallahi in ya make kyankyasan nan, ya make shi kawai sai ya ɗauko shi sai ya zo ya ce, "Baba kenan, eh, tsaya, shh." Sai ta ruga da gudu. "Zan cici maka fa, wallahi zan cici maka in ka sa man shi." To ke da ke kasa wa za ki cici mawa in ba dan ɗanki ba? Ta ƙarya. To balle, to ai duka da ɗaya ne. Da gudu za ta fita waje. Sai ta kira ɗan ɗanta, ɗan mitsulu ɗin da namijin ne. Irin ta mace za ta kira ta ce, "Zo ki kore." In yana waje, ɓera a matacce a ƙarƙashin gado ba ta iya cire shi. Sai ka ji tana cewa, "Ina wane? Zo nan, zo nan, zo ka cire mana ɓera na nan ƙarƙashin gado." Ya ce, "Mama, ba ya mutu ba, ciro shi." Ce, "Kai, ciro shi dai kai." In ya ciro shi ya zo zai wuce, shi ta ce, "Kai, zan cici maka." Wala ta ce, riga da zai jefa mata shi a jiki, su ba za ta yi. To ka gani.
Mun shiga Kano satin da ya wuce. Mun zo za mu tsallake titi.
To.
Sai na ji huk mata na ta riƙe mun hannu. Sai na ce, "A'a, ba za ki tsallakewa ba ne?"
To.
Sai na ce, "Gashi amma ana cikin tafiya," dan ni ban ma tunanin in riƙe mata hannu. Ina zaton za ta biyo ni a guje tun
Ina wane mutum? To.
Sai na ce, to yanzu ni ma na kasa haƙuri, sai na ɗan yi ɗan raddi a nan wurin.
To yanzu baka gansu ba da yawa, wani lokaci baka nan mota ke tsallako da su. In suka taru a wani wuri su tsaya, su tsaya, su tsaya, sai wata ta yi haka, sai wata ta yi kekeke, wata ta yi haka, ta ce, "Ke, dawo." Sai an taru an ce, "Da Allah malam, da Allah, da Allah, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya." Sai ka gansu sun rugo da gudu. "Ah, na tsallako, na tsallako, na tsallako." Da ƙarya wai shine za su ce wai abin namiji zai wai za su yi har ma su fi shi. Ƙarya ne.
Ko su Yahudawan da suke kirarin cewa a daidaita maza da mata, ko wasanni da suke na shaidanci ba su haɗa mace da
Su ce su yi da ƴar uwarta ba? To ka gani? Su haɗa mana su gani. Cewa ai ko su Yahudawan da suke cewa mace daidai da mace take, in suka tashi wasannin su ma na banza, mace da mace suke haɗa, ba su haɗa da mace da namiji su ce a zo a yi. Su gwada a gani, su sha mamaki. Ko ƙwallo da ake yi ba ta mata da su da ka taɓa gani a haɗa maza da mata a ce su yi ƙwallon, su haɗa su gani, su ga yadda za a yi. Ba gaskiya ba ne, Yahudu ne ke sa wannan tunanin, kowa ya tsaya matsayinsa.
Allah ne ya faɗi ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce maza su ne masu tsayuwa akan mata, su ne jagorori, saboda fifikon da Allah ya yi masashe akan sashe da kuma abin da suke ciyarwa na dukiyarsu. Suke ba da sadaki, suke neman aure, suke nemowa. Ko sadda kake neman auren kai ke shan wahala, dan kai ke zuwa gidansu, ba ita ke zuwa gidanku ba. Kai ne kullum bisa hanya, sauro ta cizon ka. In ma ba sa'a ba ta iya tsiya ka je ta ce maka tana bata da lafiya, kuma ƙarya take, jan aji ne kawai ta yi. To kuma gobe ka dawo. To ga toshi, ka sai wannan ka kai, ka sai wannan ka kai, ka sai wannan ka kai. Kwanaki nan fa su suka ce, na ce to in ba kwa son mutum me yasa ba za ku ma gaya mai gaskiya ba? Suka ce wani naci gare malam naci, ko ka ce mai ba ka san shi zai ce shi yana son ka. Wai akwai wani da shi da azumi ma kwando yayi basket, Ramadan basket yayi ya cika shi, amma da ya kai kawai ta ɗauka ta kife mai akai, ya ce alhamdulillah. Shi tun da dai har ta taɓa kwandon nan ma har ta kifa mai, ya nuna ma tana son shi kenan. Akwai so, da ba so ina za ta taɓa kwandon? To ya ci gaba da dawowa. To a ja wahala kanku kuma sannan ku zo ku ce daidai ake, ina daidai ƙarya ne, ke za ki riƙa yin tuwo. A tafsira wa bayani, ga ƙarin bayani nan. Inna hadha nida, wannan kira da aka yi min rabbil izzati jalla wa ala, daga ubangiji mai buwaya da ɗaukaka, li ahlil iman, aka kira masu imani. Wa qad nada alaihim liyanhahum an muharramin, ya kira su ne dan ya hana su akan wani aiki da ake na haram. Qad waqa fihi al-ghalibu minhum, wanda da yawa daga ciki sun fada ciki. Fa hadharahum subhanahu jalla fi ula, saboda haka Allah ya masu gargaɗi mai girma da ɗaukaka. Wa nada alaihim ya ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai as-sadiquna, masu gaskiya, ay ilamu, ku sani, annahu la yahillu lakum an tarithu nikahan nisa ala kurhin minhunna, bai kamata ku yi gadon auren mata ba bayan ba sa so. Wala an tamna'uhunna min az-zawaji min ba'da tatliqihin, min ba'di tatliqikum lahunna, kuma baya halatta ku hana su aure bayan kun sake su, ku basu su aure wanda suke so. Aw tudayyiqu alaihinna, ko ku kuntata masu, hatta tadhhabu bi ba'di ma ataytumuhunna, dan ku ƙwace abin da kuka ba su, min mirathin aw sadaqin, na gado ko sadakin su. Illa idza ataina bi fahishatin min al fawahishi, sai in sun zo da wata magana ta alfasha, kalbaza'ati, ay kalbaza'ati bil lisan, kamar yadda suka riƙa faɗin miyagun maganganu na batsa da harshen su, awin nushuzi ala zauji, ko suka riƙa ɗaga kai ga mijinsu suna nuna sun fi ƙarfin shi ko ba sai masa da'a, aw luqu'u fil munkarati, ko suka fada cikin wasu abubuwa abun ki wanda suke kan zina, kamar zina wa gairihi da waninsa. Falakum hina izin an tamna'uhunna, wannan kun samu ku hana su, hatta yufdina anfusahunna minkunna, har su fanso kanku daga wurin kansu daga wurin ku. Da anna Allah la yuhibbu zulma ayyan kana masdaruhu, domin Allah baya son zalunci ta ko ina ya bullo, kowa kada ya zalunci. ثم أمر الله عز وجل المؤمنين، سنة الله ya umarci mu'minai, bi husni suhbati lil azwaji, su yi zamantakewa mai kyau da matan aurensu, wal mu'asharatu lahunna bil husna, sannan su yi zamantakewa na zama da su da kyautata, wal mu'amalati lahunna bil ma'ruf, da yin mu'amala da su ga abin da aka sani na shari'a. Fa in kariha ar-rajulu zawjatahu, idan mutum ya ƙi matansa, fal yasbir alaiha, yayi haƙuri ya cije, wal yastamirra fi ihsanihi ilaiha, ya ci gaba da kyautata mata. Fa asa an yarzuqahu Allah ta'ala minha waladan ay tuqarribuhu taqarru bihi ainihi, zai iya yiwuwa wannan Allah tabaraka wa ta'ala zai bashi ɗa daga matan nan, taqarru bihi ainu, wanda idan shi zai ji daɗi in ya gan shi. Wasa an yakuna fi hadha ash-shay al-makruh al-khair al-kathir, zai iya yiwuwa wannan abu da kuke ki ya zama akwai alkhairi da yawa a ciki. Wa huwa subhanahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah fa shine ya sani, ku ko ba ku sani ba. Ya fito sababu nuzuli hadha nida, menene dalilin wannan kira saukar shi? An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an samu daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masu yarda, qala Kana ahlul jahiliyyati idza mata ar-rajul, yan jahiliya sun kasance lokacin da ake cikin jahiliya, su sun kasance, mutum ya kasance, ai kana awliya'uhu, ai idza mata ar-rajul, idan mutum ya mutu, kana awliya'uhu ahaqqu bi imra'atihi, shikenan sai a ce to waliyansa, ƴaƴansa ne ko wani, su suka fi cancanta da matar shi ba iyayenta ba. In sha'a ba'dhum tazawwajaha, in wani daga cikin su ya ga dama sai ya aure ta. Wa in sha'u zawwajuha, in sun ga dama sai su aurar da ita ga wanda suke so. Wa in sha'u lam yuzawwijuha, in ko ba su ga dama ba za ta ƙara aure ba, sai a ce ta koma matar ɗan uwansu ne. Wa hum ahaqqu biha min ahliha, su suka fi cancanta da ita akan ƴan uwanta fa na jini. Fa nazala hadha nida'ul mubarak, saboda haka sai wannan kira mai albarka ya sauka yana nema ma 'ya'ya mata hakkin su, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ai la yahillu lakum an tarithu nisaa karhan, bai halatta ba ku gaji mata da ƙarfi, ka ku danne masu hakkin su. Wa qala Mu'aqqil bin Yasar, Ma'qal bin Yasar, shi wannan Ma'qil bin Yasar ya ce kanat li ukhtun ay tukhtabu ilayya, wato fa atani ibnu ammi li thumma talaqaha talaqan lahu raja'a ko raja'atan, ya ce shi yana da wata yar uwa ko tukhtabu ilayya, ana neman ta zuwa gare ni, ana fa atani ibnu ammi li, sai wani dan baffa na ya zo ya aure ta kenan, thumma talaqaha talaqan lahu raja'a, sannan sai ya sake ta sakin da zai iya maidowa. Thumma tarakaha hatta qadat iddataha, ya batta sai da ta gama idda. Falamma ay khatib khutibat ilayya atani yaktubuha, lokacin da aka zo ana neman, sai shi ma ya zo yana nema. Fa qultu la wallahi, nace har abada, la ankihuha abadan, bazan ƙara barin ta ta yi aure ba har abada, tunda an wulaƙanta ta, ba za ta ƙara aure ba, yanzu haka za ta zauna har ta mutu, tunda dai haka aure yake aka ba da a sako ma ce ba za ta ƙara aure ba. Qala fa fiyya nazalat hadhihi al-aya thumma tala, ya ce akan shi ne aka saukar da wannan aya, ya karanto ta, ya ce wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna. Yace idan kuka saki mata, aka ce an yi aure an saki, suka kai ajalinsu suka gama idda, yanzu kar ku hana su su auri mazajensu. In suna so su auri wannan a sake aure, ku bar su. In wani za su aura, ku bar su. Ai faka fa ko fa kaffartu an yamini, su can in sun yi abu suka gane, ba ya rantse ba ya ce ba za ta auri kowa ba, ba za ta ƙara aure ba ma. Ya ce da ya ga wannan aya sai ya yi kafara a rantsuwarsa, fa an ka tuha iyahu, sai na mai da auren na wasu suka yi auren su. Mijin wanda ya sakin ne ya dawo. Shi mijin da ya sakin ne ya zai yana dama ya dawo, yanzu ya zo ya ce ba za ta ƙara aure ba har abada. Ya ce saboda haka yanzu da ya dawo aka ga wannan aya ta sauka, ita ta yadda, shi ya yadda, sai ƙara daura masu aure kawai suka koma. Ya yi kafara. Mu ne mutum sai ce shi ya rantsi, ya za a iya ko haƙuri aka ba shi ya ce shi fa ya riga ya rantsi, saboda haka kuma ba zai kafara ba saboda wani banza can. Na kuma alkhairi ne ita za gani. Wadda ta shiga gidan mijinta ta bari ta fito, ta ji azaban fitowa, sai dai in dama ba ta sa. Amma gidan miji a ce yau kin je kin saba da gidan nan, yau aka dawo da ke gidanku, kika dawo ta wani dalili, ko kina fushi yanzu da kike fushin a bari ki huce, za ki gane akwai bambanci, akwai bambanci. Dan da yawa za ta zo ta ce mai ta rasa a gidan iyayenta. Akwai abin da kika rasa a gidan iyayenku. Mazaman zamantakewa ta aurewa zai maki ta gidanku baba? Ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, zuciya ce. Shi yasa ake cewa ko kuɗin nan da ake ba su a ce in za su tafi a ba su su ansa, su ansa. In sun ki kada a yi fushi, kai kakkai fushi tun da ka bata. Za ka ga in ta kai gida sai ta ce ma wadda ta zo taya ta kwasan ka, ina ma kuɗin nan da ya ba da. To da ta baro su fa. Saboda tana kwana ɗaya ta yi kwana biyu a gidan iyayenta, za ta gane bambanci. Za ta zo ta ga sabulu sai ta saya, abun wanke baki sai ta saya, ko kuma ta taɓa nasu ce a da Allah fa mu fa dama fa maneji muke yi, kina gidanki lafiya lau kika taho. Ta komo falo kan kujera, in ba ya sa ba ɗakin ta an zuba kaji, ko kuma yanzu a kori kajin ita ta shiga. Kina za ta zauna. Na taba gaya maku nan fa wani da ya zo nan ya ji karatu ya ce shi ba abin da ya tuna lokacin da ya je ga kanwar shi ta dawo gida sai karatun da muka yi. Ya je gida ya tarar da kanwar shi ta dawo gida, sun samu saɓani da mijinta. Aka zo malam aka batta, aka zauna falo, aka yi hira, aka yi hira, da an jima ta yi matan shi duk suka tashi suka shige ɗakunan suka batta falo. Ba wanda ya tunanin ya ce ita ina za ta kwana.
Suka bata a falo ita kaɗai, ta yi zauna, ta zauna, ta gaji, ta ga dai ba abin da za a yi, kwanciya dare ya yi. Sai ta kawai ta zage hijabinta, ta cire hannuwan hijabin, ta shige cikin hijabin, ta dukunkune a cikin kujera. Da daddare ya fito ya ganta a falon nan dukunkune cikin hijabin ne, ya ce kaga baiwa Allah ne sana gidan mijinta, yanzu duba yadda aka wulaƙanta ta. Ya ji bai ji daɗi ba. Da safe bayan an taso an raba abin nan za a fita, sai ya ƙara ganin kawai sun zuba mata kunu a kofi da ɗan ƙosai sun miƙa mata, tana rakuɓe jikin kujera tana kurɓa abin nan ɗin nan. Ya zo ya saman ya ce wallahi malam kaga karatun nan da kai, na zo na ga ƙanwata da ta na yi niyyar in ƙyale ta kawai in batta, amma yan uwantaka na kasa daurewa, in abin nan ban ji daɗi yadda na ga an mata ba. Yana ce ka je kawai ka tambaye ta me yasa ta taho, in ka ji abin nan laifinta ne kai mata faɗa, ka kira mijin nan ka ce haka ake haƙuri da su ta koma. In kuma ka ga shi ya kuskure ka kai mai faɗa gaban ta, ka keɓe shi ka ce to ba haka ake ba, ba haka ake ba, amma a yi haƙuri a koma. Can ya fi mata nan, ita ma yanzu ta ji ko ta koma cikin kujera. Da tana da ɗakin da take zama, yanzu da ta tafi an ba yara wurin, to yanzu ina za a kai su? A dawo da ita three seater ta dinga kwana. Wasu ma su ce kin gani tun da kike nan da kan kujeran nan kike kwana, da kika tafi sai da muka kai ta aka kai ta aka ciccire aka canza mata kujeru, yanzu kin dawo kuma za ki ƙara ruguza ta. In tana zaune ta riga ta yi aure, in ta zo tana zama babanta ya zo za a yi magana sai a ce to sai ki dan fita waje, kada ki zo babanki na magana kina ta kallon idon mu, saboda ita ta san me ake da mazan aure. Ta koma waje, in ta shiga ɗakin wata ɗan ɗaki kusa kusa da ita, in an jima ita ma ta zo ta ce anti ki yi haƙuri da Allah, ogana ya dawo yana so zai wanka ma, ko za ki ɗan fita? Ta fito daga nan ta tare wani wuri, a zo a ce ta tsare hanyar bayi, ta tsare hanyar ƙofar gida, sai ta rasa to gidan wa za ta. Wata a zo rabon abincin an zo rabo a ce to gaskiya madaran fa ba za ta isa ba, ke sai dai ki sha bunu. Ko kuma in an zo rabon nama a rarraba a ce to naman bai kai ba fa, ke sai ki haƙuri an ba yara. Wata na gaya maku da mijinta ya zo wai dalilin zai ƙara aure, ta ce ba ta isa ba, bai isa ba, gida biyu ne, ga nata ga nata, kowace ce ga zaɓin da kike so ki zauna. Ta ce ita ba za a yi ba ne, ba a isa ba. Ya ce shi kuma sai ya yi. Ya ce ki zaɓi naki ɓangaren gidan ki zauna ke da yaran ki, ga babbacin ki nan. Ta ce sam. Ya ta tafi ta koma gida, sai ya kulle gidan, ya koyi aure ya dawo. Ran nan a gidansu kawai da safe sai yaro sun sha shayi sun tafi makaranta, sai kaninta ya dawo daga makaranta, ya zo yana neman wai bambita zai sha shayi. Ya ce ina bambita? Ta ce ya kokare, dama ni ne amfani da sauran bayan kunta. Kika amfani da shi? Ta ce eh, yaro na sama dan wannan ya na samawa. Ya ce akan me, akan me? Yanzu ni na dawo zan sha shayi babu, kin baro gidanki kawai sai ki zo kawai ki riƙa shanye mana kayan shayi kaza kaza. Ta fara jayayya da shi, kawai ta kai mai mari, shi ma ya falla mata mari. Ta fashe da kuka ta ce inna lillahi. Ta ce yaron nan dafa in ya je gidanta sai yanda ya ga dama yake yi, ta bashi kaza, ta bashi kaza, amma yanzu shine mare ta. Shine ta kira abokin mijin, aka yi ta waya, aka yi ta waya, ina zaune ni na gaji da waya ana ta yi ina jira. Da ya gama ya gaya min, sai kawai mijin nan ya yi ka'ida ya ce mai ka san yanda aka yi sanda aka zo auren nan ba irin haƙurin da baku ba ta ba, ta yi haƙuri ba kanta za a zauna ba, ba cikin gida ɗaya ba, kowace da gidanta ta ƙi. Sannan yanzu ta yi tafiyar ta, ni ba sakinta ne ba. To duk wanda ya ƙara min magana yanzu to zan ba ta saki. Saboda haka sai ta yi wata 6 tukunna ta ji gidan, to sannan za ta dawo. In kuma wani ƙara min magana kafin wata 6n nan, to kuwa daga nan ne ma zan ba ta saki. Na haka yanzu sai ta koma ita ke ba da haƙuri kada a yi mai magana. Haka ne daidai? Wai shine hawa ta mahaukaciya ita ta zo ta ce ita da mata kishiya gara kai ta wuta ta kwana 7. Kada a kai ta wuta ma, a batta ta zo a yi din, ta fita daga gidan ta je gidansu ta yi kwana 7, za ta ji ba a kai ta wuta ba ma za ta gane kwana 7 a gidansu ya yake. Kuma ita ɗiya mace da kike ganin ta nan ko da kuke ganin ta nan, rauni gare ta da uwai da ɗaya rauni gare ta. Idan ta zauna gidan nan ta daɗe, wata rana ita kanta uwar da kanta za ta yi mata gori. Ta ce ai gashi nan kina zaman zaman ki kawai kika zo kika fito, yanzu kin zo kin zama mana kayan ƙari. Balle in za a dafa abinci ta tambaye su me za a dafa, me za ku dafa ne yau ne gidan nan? Ta ce a ina ruwanki da me za mu dafa, ke zakara a rataye ke da za a samu, ina ruwanki? In kina so ki ji me za a dafa, me yasa kika baro ɗakin ki? Abinda muka ga dama shi za mu dafa, in kina ci ki ci, in ba ki ci kuma ki san yadda zaki.
To shine har Allah ya ce in an samu matsala a ba su wani ɗan kuɗi su riƙe, dan yanzu kaga za ta iya sayo Indomi wajen mai shayi. In tana da 'yan kuɗinta sai ta aika. Kuma shi yaron da take aike fa, in ya gane bata da kokobo, zai riƙa zuwa? Yanzu yaran nan kana zuwa yau ta aikai, gobe sayo man Indomi, gobe sayo man, kawai wata ce zo gwani sai ce. Amma in ta sayo, in ya sayo ta ce ɗauki ₦100, ya kuka gani? Gobe sai ce, "Anti, akwai saƙo?" To anti ba kokobo, ina anti? Ehe, Malam Sani?
Haka ne, malam.
Ta saboda ku gane maganan aure ba wasa ba ne, ibada ce. In ma an yi ma mutum kuskure, ya yi haƙuri, kowane ɓangare su da haƙuri. Amma fa ke ce ƙasa, ke ce ya kamata ki abin nan ma ki yi haƙuri, dan ke ce ake mai hidima, ke ce kuma a ƙasa, namiji shine shugaba. Saboda haka ba yiwuwa a ce ke ce za ki nemi kullum, ki ce ke ce kike so, ki ce ana ki ce a ce kina da gaskiya. A yi haƙuri, in an yi haƙurin nan kuma akwai sakamako. Kowa in yi haƙuri ga abin da ya dame shi. Wa qala Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, qala fi hadha nida, a wannan kiran na taɓa gaya muku nan yanzu kwanaki, Sheikh Ahmad Tijjani Guruntun yana ba da wani misali, ko misali ne mai taɓa zuciya. Ya ce wani ne matashi sai ta zagan mai iyaye, sai ya sake ta. Ya ce ba yadda za a iya zauna da matar da za ta zagi iyayen shi, sai ya sake ta kawai. Da ya sake ta sai ta yi nadama, ta je ta yi wata ɗaya, wata 2, tana ganin watakila da a wata ɗaya kafin ta gama tsarki zai ce ya dawo da ita. Ta ga ta yi wata ɗaya, ta yi wata 2, ta shiga na ukun da in ba ya sa'a ba daga nan ba za a dawo da ita ba. Sai ta fara neman sulhuwa, za su sulhunta su, duk wanda ya mai magana ya ki. Ya ce na mace ta zagan mai iyaye, ya ce na wani ita. Aka yi ta ba shi haƙuri, can ƙarshe sai aka haɗa shi da shi malam cewa ya yi mai magana. Malam ya ce to gaskiya ba kyauta ba, kuma shi ma a ce a zagan mai iyaye ai ba ƙaramin abu ba ne, amma dai tunda an tuba an nemi yafiya, ya kamata yafiya, a bani nan shi. Sai aka bashi nan shi, sai ya kira shi ya ce mashi assalamu alaikum, kaji kaji suna na wane wane. Ya ce Allah ga wata malam, Allah ga wata malam. Ya ce an zo ne an nemi alfarma wurina, shine nake so ka bani lokaci in zo, tunda ni ke neman alfarma wurinka. Ya ce haba malam, wane ni, wane ni, ai ba zai yiwu ba malam, kai dai ka gaya man lokacin da zan same ka in zo. Ya ce a ka bari ni in zo tunda. Ya ce da Allah malam ka yi haƙuri, ka dai bani lokaci in zo. Sai malam ya bashi lokaci ya zo. Da ya zo sai ya zo da yaran shi guda biyu, ɗaya ina jin shekarar shi ko 10 ne ko dai wajen nan wurin da mai bi mai na shekara 9 ko da mai bi masa. Sai suka zo, ya zo tare da su. Shine da ya zo ya gaya masa, ya ce gashi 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 ga abin da ke faruwa. Ya ce eh malam, gaskiya haka ne, wannan mata kaji kaji, ni ko ba zan iya zama da ita ba saboda yadda za ta abin nan ba. Ya ce to a yanzu ta tuba, ta yi haƙuri, ta yi kaza, ta yi kaza. Ya yi shuru, ya ce kai malam. Sai ce to yanzu kaddara kai alkali ne, wannan matan ta yi laifi, to in kai mata ladabi da wahalar da ta sha yanzu kaɗai, wannan ladabin ya isa, ba za ta ƙara ba in tana da hankali. Ya ce ka ga raba ta da 'ya'yan nan da kai shi wata 2 ba ta gansu ba kwata-kwata, suna wurinka ba ta ganin su, sannan kuma da abin da ta rasa na zamantakewa na aure da kai wanda gidansu ba ta isa ta samu ba yanzu har wata 2n nan. Ya ce wannan kaɗai ya isa ladabi wurinta. Saboda haka ni ina neman alfarma a dawo da ita, a bata abin nan kuma ya haƙuri, gaskiya ba ta daidai ba amma a bata haƙuri. Ya ce malam tun da ka shiga maganan nan na an gama, kawai na dawo da ita. Ya ce sai yaran nan suka tashi kawai suka hau bisan shi, suka rungume shi suna kuka suna baba mun gode, baba mun gode, baba mun gode. Kaga da ya dawo da mamansu. To ya ka gani? Sannan wai wata kawai sai a zuga ta, sai kawai a riƙa gaya maki maganganun da bai kamata ba, kawai ki hau bisa hakki riƙa cewa musulunci ne bai baki hakkin ki ma, musulunci da ya maki wannan tarbiyya, ya maki wannan reno, ya maki wannan irin tattali na cewa in kin abun nan a kula da ke. Annabi har zai bar duniya a hajjinsa na ban kwana yana yin wasiya, yana cewa Allah Allah, yana kwatantar da, yana jawo hankali akan mata, istausu bin nisa'i khairan, ku yi zamantakewa da matan nan, ku yi haƙuri da su. Sannan ki dawo ki cewa musulunci shine bai maki gata ba, in ba rashin sanin addini ba. A koma har yau a ce 'ya'yan musulmi ana taruwa da su ana zagin musulunci, ana munana ma manzon Allah, ana faɗin maganganu marasa kyau, ana cewa wai musulunci bai masu adalci ba saboda an ce su sa hijabi ko saboda an ce su zauna cikin gida saboda a tsare su.
Wannan mummunan tunani ne. Shi muke so nan a tabbatar a wannan babin, a nuna kuskuren masu wannan tunani. Allah ka tsare mu. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, qala fi hadha nida: inna ar-rajula kana yarithu imra'atan dhi qarabatihi. Wato shi mutum da can mutum yakan kasance sai ya gaji mace wadda take yan uwar shi ta kusa. Fa ya'diluha hatta tamuta, ya tsare ta, ya danne mata hakkinta har sai ta mutu bata auri kowa ba. Aw tarudda ilaihi sadaqaha, ko kuma ta dawo mai da sadaki ta bashi. Wana Allahu azza wa jalla an dhalika, ai saboda haka sai Allah ya hana wannan mummunan abu bi hadha nida, da wannan kira. Ina ganin ya ishe mu haka. Muna nan, in kaddara Allahu lana baqa, sati mai zuwa sai mu koma mu ci gaba in kaddara Allahu lana baqa. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا، وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.